Imam Bukhari ce haddathana Khalid ibn Makhlad qala, yake cewa haddathana Sulaiman ibn Bilal qala, yake cewa haddathana Suhail an abihi an Abi Huraira radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ragima anfuhu, yayi asara, ya tabe. Haka malamai suke fassara hadithin. Amma asalin ragima anfuhu shine ya turbuda hancinsa a cikin wuta, domin a cikin fuska ga baki ɗaya ba abin da yake fitowa fili a sarari ko muku kankantan hancin mutum inda yana halitta wanda take akan lafiyayya kamar hanci misali. Kaga goshi zaka samu hanci ya fi zobowa waje sama da goshi, balantana baki. Ubangiji ta'ala bai kaddara ya zama mutane haka ba, ya zama hanci ya wuce tsawon baki. Inda za a ce sa fuskanka a ƙasa, abin da zai fara taɓa ƙasa hanci ne. Shine Annabi yake cewa ragima anfuhu, ya turbuɗe hancinsa a cikin wuta. Kinaya ne akan cewa ya halaka, ya taɓe, bai je lahira da sa'a sa'a ba. Annabi maimaita ya ce ragima anfuhu, ya yi asara, ya taɓe. Ya maimaita ya ce ragima anfuhu, ya yi asara, ya taɓe, ya wulaƙanta. Haka malamai suka fassara hadithin. Ƙalu, sahabbai suka ce, ya Rasulallahi man, manzo Allah, wane ne yayi asaran zuwa duniyan nan da ma bai zo ba? Qala, Annabi yake cewa man adraka walidaihi, wanda Allah ya sa ya riski iyayensa guda biyu, indal kibar, a lokacin tsufa, a lokacin da za su dinga complain iri-iri, da abin da ya kamata su yi magana da wanda ake ganin bai kamata su yi magana ba, da abin da ya kamata su nuna sun ji da wanda bai kamata ba, za su shiga ma cikin rayuwanka su yi tsamo-tsamo a ciki. Allah ya sa ka riske su a wannan lokacin. Aw ahadahuma, ko ɗaya daga cikin su, fa dakhala nar, amma ya shiga wuta. Manzo Allah ya ce wannan yayi asaran zuwan shi duniya.